بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Litinin 18 ga watan Ramadana, Hijira 1441, daidai da 11 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 170. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 90. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعده بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. A jiya mun yi bayani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa muminai umarni su ci duk wani abinci mai daɗi na halal, su sha duk wani abin sha mai zaƙi na halal, su saka duk wata tufa ta alfarma ta halal, su shiga duk wani gida na alfarma na halal, su auri mata ta alfarma kyakkyawa mai daraja ta halal. To sai Allah tabaraka wa ta'ala sai bai bar mu'mina haka ba, sai ya ce amma fa ban da giya, saboda Laraba suna ɗaukar giya da kima ƙwarai da gaske, suna son giya sosai. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ya ce amma ban da giya, domin giya ƙazanta ce ba tsarki ba ce.
Giya ba ta cikin ɗayyibatu. Giya rijsun ne min amali shaitan, saboda haka fashtanibuhu la'allakum tuflihun. To wannan aya da aka karanta ta, kamar yadda muka faɗi jiya, ita ce aya ta ƙarshe daga cikin ayoyi guda huɗu waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana a kan giya a cikinsu. Aya ta farko ta sauka ne ana zaman Makka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa min thamaratin nakhili wal anabi tattakizuna min ke tsima su, wato a yi giya da su domin kuma a saida a samu kuɗi. To sai ayar sai ta kama da ma yabo ne Allah ya yi ana. Allah ya yabi maye, ya yabi kuɗin da giya take kawowa, abin da mai sauraro zai ce kenan. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi hijira ya dawo Madina, ala sakina abdulus salatu askar taslim, shikenan sai sayyidina Umaru, Allah ya kara mar yadda, saboda mutum ne mai hangen nesa, mai kaifin basira, sai ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulullahi, wallahi abin da Allah yake nuna min, wannan addinin da ka zo mana da shi bai dace da giya ba. Wannan addinin da ka zo mana da shi bai dace da giya ba. Babban mutum ya sha giya ya zo ya riƙa zage-zage, yana maganganu marasa kyau wanda in ya wartsake aka gaya mai ba zai ji daɗin su ba. Babban mutum ya sha giya ya zo ya riƙa doke-doke, ana rikici da shi, ana faɗa, yana tangaɗi. Ya Rasulullahi, ka roƙi Ubangiji ya haramta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana jin sayyidina Umaru, a koda yaushe in sayyidina Umaru ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya riƙa cewa, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah kai mana bayani, ka fito mana da bayani wato karara a cikin lamarin giya, bayani mai warkarwa. Wancan bayanin bai warkar ba. Wa min samaratin nakhil wal anabi tattakizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, wannan har yanzu ba bayanin shafiyan ba ne. To ana nan a cikin wannan, ana nan a cikin haka har ayar Bakara ta sauka. Waccan a cikin suratul Nahl ce, wa min samaratin nakhili wala anabi tattakizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, suratul Nahl ce. To sai aya ta sauka wato a cikin suratul Baqara, ita ce yas'alunaka anil khamr wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato jama'arka sahabbanka suna yawan tambayanka akan sha'anin giya da kuma sha'anin caca. To ka ce da su akwai zunubi mai girma a cikin shan giya, akwai zunubi mai girma a cikin cin kuɗin caca, amma kuma suna da amfani ga mutane, akwai amfani ga mutane a ciki. To sai aka kira sayyidina Umaru, manzo Allah sai aka kira shi, manzo Allah ya karanta masa wannan aya, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Sai sayyidina Umaru ya ce, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanin shafiyan. Allah, wannan ma dai har yanzu dai ni dai ban gama gamsuwa ba. Allah ka ƙara yi mana bayani akan lamarin giya, bayani wanda yake mai warkarwa. To ana nan da aka saukar da wannan aya sai sahabbai suka kasu gida biyu. Waɗansu suka ci gaba da shan giya, suna shan giya, in aka yi musu magana, ko ku ji abin da Allah ya ce ba ne, sai su ce to kuma ku ji abin da ya ce ba ne, cewa bai fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi, fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. A cikin shan giya da caca akwai amfani, wato akwai zunubi, akwai laifi mai yawa, amma kuma akwai amfani ga masu yi. Saboda haka mu amfanin muke bi. In ya so idan mun ƙare, in giyar aka sha, in cacar aka yi, bayan an ƙare to sai a yi istighfari a tuba. Su kuma waɗanda suka bar shan giyan sai suka ce to ai wai menene amfani a cikin abin da akwai laifi mai girma a cikinsa kuma akwai zunubi mai yawa a cikinsa? Komin amfaninsa ai ya kamata mai hankali ya bari, domin Allah cewa wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ai zunubin da yake cikin shan giya da zunubin da yake caca In ma akwai amfani, to laifin ya fi amfanin girma, to ba sai a bari ba. Suka ce to mu dai tun da Allah ya saukar da wannan mun bari. Waɗancan kuma suka ce su fa ba za su bari ba, har sai da ta kai wata rana an zo za a yi sallan magariba, an sa wani sahabi ya limanci, shi kuma ashe ya sha ya yi tatil, kawai ya zo ya tsaya daidaita sahu, ku daidaita sahu, aka daidaita sahu, ya shiga ya fara sallah. Bayan ya karanto Fatiha sai ya fara qul ya ayyuhal kafirun ana a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'bud wa ana abidun ma abattum wa antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. A'a, to sai Allah tabaraka ta'ala ya ce a abin kuma ya kai ga haka. To shikenan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar da ayar da take cikin suratul nisa'i, a ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata, la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in dai imanin naku da gaske ne, kun yi imani da ni, kun yi imani da ma'aikina sallallahu alaihi wa alihi sallama, daga yau kar ku sake kusantar sallah alhali kuna cikin maye har sai kun san me bakin ku yake faɗa. To da aka saukar da wannan aya, aka kira Sayyidina Umar aka karanta masa, sai ya murmushi ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah har yanzu dai ni dai kan ban gama gamsuwa ba, amma Allah kai mana bayani, ko kuma Allah ka saukar mana da bayani mai gamsarwa akan sha'anin giya. To duk da wannan aya, waɗansu daga cikin sahabbai ba su bar shan giya ba. Sai suka ce to tun da haka ne Allah tabaraka ta'ala cewa yi ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. To shikenan idan an yi sallar isha'i dare yayi sai a je a sha, a sha a bugu a yi tatil, sannan sai a zo a kwanta kafin asubahi an wartsake, sai a fito sallar asubahi lami lafiya. Ko kuma idan aka yi sallar asubahi bayan an idar da sallah, to sai a tafi sai a je a sha giya kafin sallar azhar an wartsake. To haka aka yi ta yi har al'amari ya girma, sai da ta kai wato idan ladani ya kira sallah har sai ya sa da maganar giya a ciki a wannan lokaci. Duk sanda ladani ya kira sallah to sai ya ce la taqrabanna salata sakran, ko la yaqrabanna salata sakran. Bayan an gama kiran sallah, kowa ya ji kiran sallah, to sai kuma sai ladan sai ya ce la yaqrabanna salata sakran, duk wanda ya sha giya yayi mai kare kuskure ya zo masallaci. Haka ake. Duk bugagge, duk mai maye wanda ya sha kayan maye, to kar ya kuskura ya kusanci halarar sallah. To sahabbai suka zauna a wannan hali har sai da ta kai wata rana wani sahabi daga cikin mutanen Madina ya shirya wata walima, ya gayyaci sahabbai muhajirai da kuma lansaru. Aka zo aka ci abinci, aka sha abin sha, aka sha giya, aka sha giya, aka ƙoshi, aka yi maye. To sai aka fara faɗa, sai alfahari. Mutanen Madina suna zagin lansaru, lansaru suna zagin mutanen Madina, har ta kai mutanen Madina suna cewa lansaru na hannu abdalu minkum, mu mun fi ku, ba ku kuka kore shi ba, mu muka karɓe shi, mu kaza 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 kaza. Ga mai a fuska sai da hancin sai karye, hancin sanan sai da ya karye saboda ƙarfin dukan da shi wannan a sahabi na Madina ya yi. To wannan abun sai ya zo gaban manzo Allah, aka zo da labari gaban manzo Allah ga Sa'ad ibn Abi Waqqas jina jina, fuska duk ta yi jini. Aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka gaya masa, to motsawar zuciyar annabi ta rashin jin daɗin wannan abin, kawai sai Allah ya ce a to ai shikenan, magana ya ƙare, daga yau kar wanda ya sake shan giya. Kaga an zo har gaban Allah, an zo an yi maye, an karanta kuliya ba daidai ba, amma Allah tabaraka wa ta'ala bai ɗauki mataki kwakwara ba sai ran da aka taɓa zuciyar annabi sallallahu alaihi.
To ganin hankalin manzo Allah ya tashi, ransa ya ɓaci, to sai Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in dai imanin naku na gaskiya ne, kun yi imani da Allah da manzansa, to ku sani innamal khamru, cewa giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da kyamare na gumaka, wasu duwatsu ne haka ake wato a kewaye a gefen Ka'aba kafin zuwan musulunci. Waɗannan duwatsu idan aka yi walata da uzayanka, to a cikin duwatsun ake zuwa sai a zuba jinin. Su ma alloli ne amma ƙanana. Su ma waɗannan duwatsun su ma wasu alloli ne, su jini kurum suke sha. Su manya-manyan allolin in aka yi musu yankan, to sai a zo sai a ɗebi jinin sai a zuba wa ƙananan allolin. Su ne wato al'ansabu, ƙyamare na duwatsu na bauta waɗanda ake zuba musu jinin wato yanka. Al'asnamu su ma gumaka ne. Wal azlamu da kuma kyauraye, da kyauraye na duba wanda ake bokanci da su. Kyauraye na duba wanda ake yin bokanci da su su ne al'azlamu, ya'ani qaddahul istiksam, wato kibiyoyi ne da ake yin istihara na duba da su. Hazanul juz'ani kufrun. Shehu radiyallahu anhu ya ce kaga waɗannan ɓangarorin guda biyu, da al'ansabu da al'azlamu, waɗannan kafirci ne a fili kawai. Khamru da maisiru wannan zunubi ne in an yi su, amma al'ansabu da al'azlamu wannan kafirci ne, domin al'ansabu gumaka ne, al'azlamu kyauraye ne, wato kibiyoyi ne da ake yin duba da su. Duk wanda zai fita daga Makka sai ya zo an mai wannan duba. In aka mai duba, in ya dace ya fita sannan ya fita, in bai dace ba kar ya fita sannan ba zai fita ba. Haka nan in haihuwa aka yi masa sai ya zo an masa wannan duba, ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne. Haka suke yi. Idan da za a yi rashin sa'a kibiya ta ce ba ɗansa ba ne, shi kenan wannan ɗan zai tashi ba ɗansa ba ne. To shi ne shi ya ce kaga waɗannan guda biyun nan na ƙarshe, da al'ansabu da al'azlamu, kufrun, wannan kafirci ne, kafirci ne a fili. Qaran al-khamra wal maisara bi hazain al-juz'ain ta'kidan li tahrimihima. Wai me yasa Allah tabaraka ta'ala ya ɗauko abin da yake zunubi ne ya gwama da abin da yake kafirci ne? Me yasa Allah ya haka? Allah tabaraka ta'ala ya ɗauko khamru da maisiru ya gwama da ansabu da azlamu saboda a gane girman giya da caca ba kaɗan ba ne. Shine dalili. Ta'kidan domin ƙarfafawa, li tahrimi ma, wato ga haramcin giya da kuma caca. Rijsun, domin giya da caca ƙazanta ne, khabisun wato datti ne, mustaqzirun abin kyama. Da giya da caca datti ne, kuma khabisun ƙazanta ne, mustaqzirun kuma abin kyama ne, min amali shaidani, daga cikin aikace-aikacen shaidan, daga cikin ayyukan shaidan, allazi yuzayyinuhu, wanda ke ƙawata wa zuciyar bawa. Duk sanda bawa kaga ya sha giya, shaidan ne ce je ka sha. Duk sanda kaga bawa a gidan caca, shaidan ne ce je ka samo kuɗi. Aikin shaidan ne, yuzayyinuhu yake ƙawata wa mutane. Fashtanibuhu, ku nisance shi, yani ijtanibur rissa, ku nisanci datti da ƙazanta da abin kyama, almu'abbaru bihi, abin fassarawa da shi, ana hazil ashiya, daga waɗannan abubuwa, an taf'alu, kar ku yadda ku aikata shi. Amma la'allakum tuflihuna, idan kuna so ku rabauta fa, in har kuna so ku rabauta, to ku bar shan giya, ku bar caca, ku bar shan giya, ku bar caca, ku daina yin yanka domin wani abu, a je a zuba jinin a cikin wasu duwatsu ko a cikin wasu wato a karafuna da sauransu. Kuma ku daina bincike na duba. Istihara, akwai istihara nabawiyya, amma duba irin wannan da ake zuwa a yi a gane cewa Wane ɗanka ne, wane ba ɗanka ba ne, abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba, duk ku bar wannan. Rijsun min amali shaytani, ƙazanta ne kuma datti ne daga cikin wato ayyukan kyama da shaidan yake ƙawata wa zukatan mutane. Na'am.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Ya ayyuhallazina amanu la haka ne, innamal khamru إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Wannan aya hakika Allah tabaraka ta'ala ya kai matuƙa a cikin nuna hani daga barin shan giya, kuma ya tsawatar daga barin cin kuɗin caca. Amma ambatan gumaka da yi al'ansabu da ambatan kyauraye na duba al'azlamu, wannan Allah ya faɗe su ne domin ya shiryar da mu a bisa cewa mu gane wato laifin giya da caca yana kama da laifin bautar gunki da kuma wato duba, duk da ba su kai su ba. Amma idan mutum ya sha giya zai iya yi wa gunki sujada. Mafi yawanci irin yaran da suke shaye-shayen wiwi ko suke shan sholi, in sun ga tumakai ba suna gaishe su ba? To wanda zai iya gaida tinkiya ba zai iya yi gunki sujada ba? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi ke cewa sharibul khamri ka abidil wasani, sharibul khamri ka abidil wasani, mai shan giya kamar mai bautar gunki ne. Allah tabaraka ta'ala ya yanke hanzarin kowa. Kaga a da ayoyin da ake ta kawowa, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa kaza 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 da sauran ayoyi makamantan waɗannan, sahabbai suna kawo hanzari. Yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Suna kawo cewa ai akwai amfani a ciki. An yuqi a bainakum al adawata wal bagaba fil khamr fa hal antum muntahuna, fa hal antum muntahuna. Sai na Umar yana ji dama an taba sha inda yake so, sai ce in ta haina kadin ta haina ya rabbana, kadin ta haina ya rabbana, fa hal antum muntahun. Shin ko kun ji abinda muka gaya muku kun hannu? Ya ce hakika mun hannu ya ubangijinmu, mun hannu mun bari. Abin nufi a cikin saukar wannan aya shine Allah tabaraka ta'ala yana so ya hana muminai aikata duk abinda wato zai janyo bawa ya bar Allah, duk abin da zai shagaltar da bawa daga barin shuhudin zatin Allah, wato ko kuma ya zuwa wato shuhudin halar Ubangiji tabaraka ta'ala, to Allah yana hani a kansa. Kada a ɗauka wai kawai wannan giya kawai, akwai abubuwa da yawa suna matsayin giya ne. Duk abin da idan ka yi shi zai raba ka da Allah to giya ne. Wannan abin kuɗi ne, wannan abin mata ce, wannan abin 'ya'ya ne, wannan abin iyaye ne, wannan abin abokai ne, wannan abin masoya ne. In har ma'amala da ɗayan waɗannan abubuwa da muka zana zai iya raba ka da Allah, to ka rabu da su kawai, ka rabu da su, ka ƙyale su kawai. Duk abin da zai tare bawa daga barin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to in ma ya zama giya ne, in ma kuma ya zama caca ne, in ma ya zama gunki ne, in ma ya zama duba ne, kyauro ne na duba. Saboda haka ba wai sai giya kawai ba, ba sai caca kawai wadda ta fito fili zahiri ba, ba kuma sai gumaka irin waɗannan da ake sassaƙawa ba, ba kuma sai kyauraye irin na masu ɗin nan da ake zuwa ake yin istihara na duba da su ba. A cikin mutane, a cikin waɗanda kake mu'amala da su, ka kalli kowane mu'amala da kake da kowane irin mutum, wannan matsayin mu'amalar mu a matsayin giya yake. Wannan matar tana matsayin in dai na haɗu da ita sai na bugu, sai na manta komai in ba ita ba, kuma ita ba ta sani umarni da kyakkyawan aiki, raba ni da Allah take so ta yi, to ka rabu da ita. Wannan mutumin duk sanda muka haɗu da shi, gashi abokina ne, masoyina ne, amma kuɗi yake bani kamar caca, Amma kuma da wannan kuɗin da yake bani ba yadda za a yi muna tare a yi sallah, ba yadda za a yi muna tare a yi wazifa, ba yadda za a yi muna tare a je ziyara ko a je maulidi ko a je wurin wasu bayin Allah. A'a, shi ka'ida in ana tare da shi dole a tafi club, dole a tafi party. Saboda haka wannan kawai shi ma caca ne, a rabu da shi. Ko kuma waɗansu mutane ne kana tare da su amma kana tsoronsu, suna da son zuciya sosai, amma tsoronsu ba zai iya bari ka yi abin da shi ne daidai ba, saboda suna da girma, suna da kima a wurinka. Dole in ana mu'amala su sa ka dole ka yi, kuma abin nan da za su sa ka son zuciya ne, ba umarnin Allah ba ne. To waɗannan mutanen gumaka ne, suna matsayin al'ansab, gumaka ne su, saboda kana bauta musu. Ga abin da ka san shine daidai, su kuma ƙa'idan ana tare da su ga abin da za su nuna maka yi, kuma kai ka san wani abin bai dace ba, su ma ba su kawai. To haka ƙa'ida duk abin da za ka yi mu'amala da shi ka riƙa lura, kar ya zame maka giya, kar ya zame maka caca, kar ya zame maka gunki, kar ya zame maka kyauran duba wanda ake istihara da shi. Wannan shine abin da ake so kowannen mai duba. Me yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake banci hudun nan da ambato? Ga zunubai iri-iri Allah bai ambace su ba, sai ya ambaci waɗannan hudun: giya, caca, gunki, masu ko kibiyoyi wanda ake yin duba da su. Dalili, waɗannan su ne wato ummahatul khadaya, su suka haifi duk wani zunubi. Duk wani zunubi waɗannan hudun nan su suka haife shi. Ba wani zunubi wanda ba ɗaya yake a wurin waɗannan ba. Shi yasa su aka zaɓe su aka ambace su, kuma su ne asalin gafala. Duk wanda kaga ya gafala, ya rafkana, ya bar Allah, ya juya Allah baya, ɗayan hudun nan yake yi. Ko yana yin su duka, ko yana yin ɗaya a ciki, dole ya juya wa Allah baya. Su ne asalin bala'i, su suke haifar da dukkan masifu. Wato abu na farko da Allah ya fara ambata shine giya. Me yasa ya ambaci giya? Cewa a bar giya. Inna ma yuridu shaydanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala. Ita giya a cikinta akwai lalacewar hankali. Don mai shan giya yanzu yanzu zai samu fasadul akali, bacin hankali. Zai iya zagin baban shi, zai iya zagin ubangijin shi ma, zai iya zagin annabinsa ma, zai iya sakin matansa saki 1000. Shi yasa suka ce mashayin giya matansa ba matansa ba ne, dukiyarsa ba dukiyarsa ba ne, ‘ya'yansa kuma ba ‘ya'yansa ba ne. Mashayin giya ‘ya'yansa ba ‘ya'yansa ba ne, dukiyarsa ba dukiyarsa bace, sannan matansa ba matansa ba ne. Saboda in ya je sha giya zai dawo gida yana cewa duk ku tafi gidan ubanku. Wai yaransa ba, nan ba gidan ubanku ba ne, duk ku tafi gidan ubanku, ko kuma na sake ku saki 1000. Ƙwarai kuwa. Kuma zai iya cewa gidan nan ma na ba da shi, kai na baka wancan gidan, kai ma na baka wancan. Haka zai iya ɗiban dukiyarsa duk ya rabar da shi. Sai ya wartsake kuma ya tambaya ina dukiyar shi, kuma ta bayu. Su kuma sun saku, ‘ya'yan kuma sun zama shegu. Kaga a lokaci guda mashayin giya ya yi asarar matansa, ya yi asarar ‘ya'yansa, ya yi asarar dukiyarsa, ga kuma asarar mutunci. To shi yasa a cikin giya akwai fasadul aqli, wanda hankalin nan shine mahallul iman, a nan ne bagiran imani. To wurin ya lalace, kaga dole za a rasa imani kenan a wurin. Na biyu shine caca. A cikin caca akwai fasadul mali, barnar dukiya, akwai barnar dukiya. Sannan akwai fasadul kalbi, lalacewar zuciya, bil adawatu wash shahna'i. In ka je kai caca, wanda ya cinye ka dinga kinsa kenan, kana gaba da shi har abada. Duk sanda ka gan shi sai ranka ya ɓaci. Kaga an samu fasadul kalbi, an samu al'adawatu wash shahna, an samu gaba, an samu kuma kulli da ruko. Sannan akwai fasadul fikiri a cikin caca, saboda me? Ana amfani da tunani da hankali a wurin son zuciya. Kaga tunani zai ɓaci kenan kwata-kwata, zai lalace. Na uku shine al'ansab, gumaka.
Gumaka. A cikin bautar gunki akwai fasaduddini allazi huwa ra'sul mal. Duk sanda kake bauta wa wani Allah, to an samu ɓaci, lalacewar addini, saboda addini shine uwar kuɗi, shine jari. To wannan jarin naka ya rushe, ya gama lalacewa saboda bautar wani. Na huɗu, al'azlam, kyauro, kyauraye ko kibiyoyi na yin duba waɗanda ake yin duba da su. A cikinsa akwai ta'addanci, akwai ƙetar iyaka, saboda akwai iddila'i ala ulumil gaibi, ana leƙa ilimin gaibi don a gano asirin rububiyya, me Allah yake ciki, me yake nufi. An ji ana leƙo waɗannan abubuwa, me Allah yake ciki, me yake nufi, me za a yi an jima, me ya faru ɗazu. An ji ana binciko waɗannan abubuwa kuma suna waja da su. Fahal antum muntahuna, fahal antum muntahuna, da su fahal antum muntahuna, fahal antum muntahuna. Daga shan giya kun daina? Sai na murya ce kadinta haina ya rabbana, hakika mun hannu ya ubangijinmu, mun bari. Wannan aya wato haramta giya ya afku ne a cikinta, domin da shan giya kafin wannan aya ta sauka wato halalci. Menene ya halatta ta? Shirin da manzo Allah ya akanta. Ana tasha yana kallo, ana tasha yana kallo, bai ce komai ba. Kuma duk abin da aka yi yana gani bai ce komai ba, to wannan abu halal ne. Saboda haka bai ce komai ba akan shanta har sai da aya ta sauka. To idan muka lura da wannan aya da kyau, za mu ga ashe a cikin giya akwai waɗansu abubuwa guda huɗu ababen zargi. A cikin shan giya akwai abubuwa guda huɗu ababen zargi. Na farko, al'adawatu, akwai gaba. Na biyu, akwai albagaba'u, ƙiyayya. Na uku, akwai ƙin yin sallah, tana hana a yi sallah. In ko za a je wurin sallan, za a yi wa Allah rashin kunya. Za a karanta qul ya ayyuhal kafiruna ana a abudu ma ta abuduna. Kaga wannan ai rashin kunya ne, a zo gaban Allah ana gaya mar wannan. Sannan na huɗu, za ta hana zikiri, za ta hana zikiri. Shi yasa ba wai giya irin wannan a sha, kasan giya kala-kala ne, akwai bammi, akwai burkutu, akwai Gulder, akwai Star, akwai whisky. To ba waɗannan ba, giyar kuɗi ma idan mutum ya sha da wuya ka gaina zikiri. In ya ga 'yan wazifa ma ko masu zikiri ko masu abin nan, sai ya dinga kallon su wasu ƙauyawa, kuma ya dinga ganin su wasu iri wasu iri, saboda shi ya waye, ya waye, ya sha giyar kuɗi. To haka nan giyar san girma, duk sanda mutum ya sha giya kowace iri ce, za ta hana shi bautawa Allah lokacin da ya kamata ya bauta masa, za ta kuma hana shi ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan shine Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana cewa a inna ma yuridu shaydanu, wato shaidan abin da yasa yake, abin da yake nufi a cikin sa ku sha giya. Inna ma yuridu shaydanu, abin da shaidan yake nufi kadai dai, abin da shaidan yake nufi na tura ku ku sha giya, an yuki a bainakum al'adawata, so yake saka gaba tsakaninku, wal bagaba'a, da kuma kiyayyar juna, fil khamri, a cikin shan giya, wal maisir, da kuma caca. Arada shaidanu, shaidan abin da yake nufi an yuki al'adawata, wato yana so ya afkar da gaba ne bainakum, a tsakaninku ku muminai, inda shurbil khamri, a lokacin da kuka sha giya, li'anna adata sharibil khamri, domin al'adan mashayin giya, li'anna adata sharibai khamri, wato al'adan masu shan giya, yajtami'una alaihi, suna haɗuwa ne a mashaya, qasduhum almahabba, abin da ya tara su shine son juna. Za ka ga mashaya giya suna son juna. In aka je ma ba wai kowa ba ne zai siya fa, mutum ɗaya ne zai siya. Ai mashaya giya akwai zumunci, ƙwarai kuwa akwai zumunci kuma akwai son juna, amma na banza. Yanzu za ka ga za a zo cin abinci, sai ga mutum ɗaya ya sai abinci shi kaɗai, ga abokansa suna yana kallo ba zai sai musu ba. Za a zo zai yi cefane, ga abokansa yana kallo, zai cefane, ce kai kai min gida, amma ba zai wa abokansa cefane ba. Amma idan aka je shan giya, da ya ga wani zai ce a bashi kawai, bashi kawai, zan biya, zan biya. Kwarai kuwa Shi kadai sai ya sai katan. Ai tasha. Haka manema mata in ya gayyaci abokansa ba sai sun biya ba, duk shi zai biya. Haka suke yi. Amma an zo aikin Allah ba za su biya wa abokansu ba, ba za su iya biya wa 'yan uwansu ba, sai dai kowa ya biya nashi. Amma an zo shan giya ko kuma an je gidan banza, to shi zai ɗauki nauyi duka, shi zai biya. Kaga wannan ai soyayya ce. To saboda haka mashaya giya yajtami'una alaihi, suna haɗuwa ne a mashaya, qasduhum almahabbatu, wato manufarsu shine son juna. Walakin sai dai idza sharibu wa sakiru, idan ko suka sha suka bugu akai tatil aka fara tambele, wa gabat uqulahum, hankulansu suka rabu da su, tashatamu, sai a fara zagin juna. Sai a fara zagin juna, wata darabu, a fara kokowa ana naushe naushe, wata qatalu, ana wato a kokowa da juna, ana dukan juna, ana kokowa da juna. Wal maisir kazalika, haka nan shi ma caca haka yake. Sanda za a zo gidan caca ana dariya ana son juna, da zaran ka sa motar ka aka cinye, ka sake sa wata motar aka cinye, a'a wani ya zo, wani abokin ka ya zo ya dan ma kuskus, baba baba kar ka damu, kar ka damu, gidanka na malali ka saka shi kawai, kana sawa aka cinye, sai rai ya ɓaci, kun dinga gaba kenan har abada. To haka abin yake, haka abin yake tafiya kowane lokaci. Yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce to ka gani ko su mashaya giya haka suke, to haka nan su ma yan caca su ma haka suke. Za a zo gidan giya ana dariya ana rungumar juna ana jin daɗi, amma fa da an zo an sha aka yi maye, hankula suka rabu da juna, to ta shata mu wata barabu wata katalu. Ƙwarai kuwa, sai a fara zagin juna, sai a fara a dukan juna, sai a fara kokowa da juna. Shi ma kuma caca haka yake. Almaisiri wato caca, la'ibun wani wasa ne, caca wani wasa ne, ya ji duna bihil mala, wanda 'yan caca suke samun kuɗi da shi bila kasbin, ba wani wahala, cikin sauƙi ake samun kuɗi. Man galaba ya khuzul mala, wanda ya sa'a a wurin caca ya rinjaye zai samu kuɗi mai yawa. Wa man guliba, wanda ko aka yi rashin sa'a aka rinjaye shi, ukiza maluhu, za a kwashe kuɗinsa duka. Sun mai zidu malam, sannan sai ya sake ƙara kuɗi akhara daban, yarju yana fata yana kwaɗayi an yarbaha ya samu riba, hatta ya zahaba jami'a malihi, har duk kuɗin da ya mallaka ya ƙare, hatta ya rahana nafsahu, kai ƙarshe ma har sai ya ba da jinginan kansa. Za ga mutum ya cire agogon hannunsa na dubunnai sai ce na sa agogona. In an cinye ya cire takalma na dubunnai ya ce ga takalma na nasa a cinye, mota ta nasa a cinye, ya ce to nasa jinginan kaina. Ƙwarai kuwa, kuma abokai ne za su dinga baba karka damu, baba karka damu, zaka ci zaka ci baba, har sai baba ya aje kansa duka an kwashe shi. Ƙwarai kuwa. To haka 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 yan caca suke, ya sa kuɗi a cinye, ya sa kuɗi ya cinye a cinye. Fa'iza lam yabqa indahu shay'un, har sai idan ta kai babu abin da ya rage a wurinsa, sara yu'adi man adkhalahu fi hadha, sai ya dawo yana gaba da wanda ya koya mai caca, wanda ya saka shi a ciki, da wanda suke ziga shi, sai ya dawo yana gaba da su. Saboda haka shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata fil khamri wal maisiri, sannan wa yasuddakum an zikrillahi wa yasuddakum bil ishtigali bihima, da giya da caca suna shagaltar da mai shi, suna shagaltar da mai yi an zikirillahi, daga barin ambatan Allah. Ba za ka taɓa ganin mashayin giya a zawiya ba, ba za ka taɓa ganin mashayin giya ya zo masallaci ba, ba za ka taɓa ganin ɗan caca ba sa a gaske ba, balle in lokacin cacan ya yi, ba za ka taɓa ganin shi a zawiya ba, ba za ka taɓa ganin shi a masallaci ba. Alhamru kaga giya, wal maisiru da caca, yasuddani suna tare mai shi an zikirillah daga barin ambatan Allah. Saboda haka ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya hana shan sigari. Wanda bai sani ba, Shehu Tijjani ya ce at-tabgatu haramun, zuƙar sigari haramun ne. To wannan saddu zari'a ne Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda. Wato o'o dama giya haka suke, dama caca haka yake. To shikenan, duk inda ake caca zaka ga ana busa sigari. Duk gidan caca mata suna zuƙawa, maza ma suna zuƙawa. Haka gidajen caca yake, haka gidajen giya.
To sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu saboda ƙarfin kashafi, ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillahi. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu yanzuru bi nurillahi, sai ya hango, sai ya ce to abinda za a yi, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la taqrabus salata wa antum sukara, kuma ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr wal maisiri, kuma yana cewa wala taqrabuz zina, bai ce kar ku yi zina ba, sai ce kar ku kusanci zina. Sai ce to almajirai na kada ku kusanci shan giya. Aka ce akramaka Allah maulana, ta ya ake kusanta shan giya? Ce daga zuƙar sigari, daga zuƙar sigari. Saboda ka almajiri na kar ya zuƙi sigari, balle wiwi, balle giya, balle koken. To sai mutane suka tada jijiyar wuya, yaya Shehu Tijjani ba zai ce kada a sha giya ba, zai ce kada a sha sigari, ko sigarin ne kaza. Dan uwana, in baka dariƙar Tijaniya ba da kai ake ba, wallahi wallahi in baka Tijaniya ka zuƙi sigari sosai, kaji ka zuƙi sigari ba ta hanci ba har ta kunna ka fidda hayaki. A wannan matsalan ka ne ai, na ruwan Shehu Tijani da kai, shi yana magana da almajiransa ne ai. Saboda kar ka damu, kai ka sha sigarinka ba wani abu, har zuciyarka ta lalace. In ka mutu kuma wato baƙin ruwa ya dinga fitowa ta hanci da kunne. Duk mai shan sigari in ya mutu zaka ga baƙin ruwa ya ɓata likkafanin shi, ta hanci, ta kunne, ta baki, har ta gabansa. Za ka ga wani ruwa baki yana fitowa yana ɓata masa likkafaninsa. Wannan shine dalilin da ya sa Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allahu min faidi madadihi bi azamil awani ya ce kar a sha taba a cikin ɗariƙarsa, saboda shine matakin farko a cikin zuƙe-zuƙe da shaye-shaye. Shi shan giya da caca suna tare mai yi an zikirin lahi daga barin ambatan Allah. Fil khamri, a cikin giya, bigai bubatil aqali, saboda fakuwar hankali. Wa fil maisiri, a cikin caca kuma, bil farhi inda ma yarbahu aw bil huzni inda ma yaksaru. Wato abin da yasa aka ce giya da caca suna hana sallah, suna hana ambatan Allah, suna hana ambatan Allah, suna hana wato a sallah, saboda idan mutum ya sha giya sai giyar ta je ta lulluɓe hankalinsa, sai ya fara gani ba daidai ba, sai ya fara ji ba daidai ba, sai ya fara maganganu ba daidai ba. To wannan gaibubatul aqali shi ya janyo aka ce wato ya suddu kuma an zikirin lahi, yana hana ku daga barin ambatan Allah, wa anis salati, da kuma yin sallah. Sannan shi kuma caca abin da yasa aka ce ya suddu kuma an zikirin lahi, ya sudda kuma an zikirin lahi wa anis sala, saboda dan caca in yana yi yana ci yana farin ciki, idan ya ci ɗaya to ba zai tashi ba ko lokacin sallah yayi. Da wani zai rabo ya ce baba lokacin sallah ba zai ce kai da Allah bari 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 in gama da shi, bari in gama da shi, sai ya ƙara yi saboda farin ciki. Sannan haka kuma idan shi aka ci lokacin sallah yi ba zai dai tashi ba, da an gana zai ce da Allah baba bari kawai sai na rama, sai na rama tukun, sai na rama. Saboda ka waɗannan biyun da farin ciki da baƙin ciki su suke janyo ɗan caca lokacin wazifa ya wuce shi ko lokacin sallah ya wuce shi bai ba. Caca suna hana ku daga barin ambatan Allah wa anis sala da kuma barin wato sallah. Khassaha bizikri, Allah ta'ala ya ambaci giya da caca da ambato ta'aziman laha, domin girmama sallah. Fahal antum muntahuna, in ce ko kun hannu? Allah tabaraka ta'ala yana tambaya ne, wai shin in ce ko kun hannu? Wai shin in ce ko kun hannu? Sai sahabbai suka ce in ta haina ya rabbana, qadin ta haina ya rabbana, haƙiƙa mun hannu ya ubangijinmu. In tahu an hazil ashiya, shin ko kun hannu? Ina tambayan ku in ce ko kun bari, kun bar shan giya, kun bar caca? Sai suka ce in ta haina ya rabbana. Hazal istifhamu amrun, wannan istifhami na umurni ne fa, wa huwa ablagu fi tarimi, shi yafi kaiwa matuƙa a cikin haramta abu, min an ya kula intahu, ya fi Allah tabaraka ta'ala ya ce intahu ku bari, sai ya ce fa hal antum muntahuna, bai ce kai ku bari ba, in ce ko kun hannu.
In ce ko kun bari, ai in ce ko kun bari ya ba ce kai ku bari. Babba ya ce in ce ko kun bari, ya ba ce ku bari. Ni an ya kula intahu. Wasafal khamra bi hazihi al-awsaf al-khabisa. Allah ta'ala ya sifanta giya da waɗannan sifofi waɗanda suke ƙazamai, rijsun min amali shaidani, ƙazanta ne daga cikin ayyukan ƙyama irin na shaidan. Inna ma yuridu shaidanu, kadai dai shaidan babu abin da yake nufi, wato sai dai an yi kyabai da kuma adawata, wato ya jefa ku cikin yin gaba da juna, wal bagaba'a da ƙiyayyar juna, fil khamri a cikin shan giya, bigai bubatil aqali, wal maisiri da kuma caca, bil farhi inda ma yarbau aw bil huzni inda ma yakhsaru. Wa yasuddakum an zikrillahi, kuma ya hana ku daga barin ambatan Allah, wa anis sala, da kuma barin wato yin sallah. Ba'da ma sharahtu lakum, kamar Allah yana gaya mana yana cewa bayan na yi muku bayani, shine ma'anan ba'da ma sharahtu lakum, bayan na yi muku bayani akan giya da caca, bayan na yi muku bayani kuma na san kun gamsu. Haka yake aiko? Bayan na riga na yi muku bayani akan giya da caca, kuma na riga na tabbatar na san kun gamsu. Halul khamri fara'aitumuha, har ta kai na fito muku da giya a fili, kun ga giya ƙiri-ƙiri khabisatan, cewa datti ne, ƙazanta ne, kuma abin kyama ne. Hakaza kun ganta a fili, hal tatrukunaha, shin ko za ku barta? Bayan Allah ya fito da giyar ya nuna mana yadda take, sai ya tambaye mu wai shin ko za ku bari, ko za ku daina sha? Za a ce a za mu ce Allah mun bari, eh Allah mun bari, mun tuba, wanda muka yi a bayan ma mun tuba. Ƙala Umar, sai Sayyidina Umar Allah ya ƙara mai ya ce Allahumma intahaina, ya ubangiji mun hanu mun bari. Allahumma intahaina, ya ubangiji mun baru, mun hanu mun bari. Fa harumatil khamr, to daga nan ne aka haramta shan giya. Laysa kama yaqulul jahalatu, amma duk da haka fa jahilai suna wasu maganganu. Shi ya ce abun fa bai kama da abin da jahilai suke faɗi ba. Innahu sa'alana wa sakatna wa sakata faqat, wai ba hana shan giya fa akai ba, haka jahilai suke cewa. Ku lura da maganar da kyau, Allah ta'ala bai hana shan giya ba. Cewa inna ma yuridu shaydanu an yuqi bainakum al-adawata wal baghaba'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala fa hal antum muntahuna. Tambayar mu fa yi, inji jahilai, tambayar mu Allah yi, wai shin ko kun hannu? Sai muka yi shiru, wai shi ma Allah sai ya shiru, sai muka ci gaba da sha kawai. Da Allah ka dora mu. Wai ai wannan tambaya Allah ba cewa kada a sha ba, cewa fa hal antum muntahuna, shin ko za ku bar, ko kun bar sha? Shin ko kun bar sha? Sa'ala na tambayar ne, wasa katna, sai muka shiru, ban ba shi amsa ba, mun bari ban bari ba, muka shiru. Wasa kata, shi ma Allah sai ya shiru fakar kawai. Fa baqiyatul khamru halalan, saboda haka giya tana nan halal, halalan tana nan halal. Laysa kazalika, shi ce ba hakan magana take ba. Haza amrun bit tarimi, wannan umurni ne na haramci. Ablagu min al-amri, yafi a ce ka bari, yafi a ce ka bari, yafi a ce intahu. Fa hal antum muntahuna, in ce ko kun hannu, in ce ko kun hannu daga barin shan giya, yafi a ce ku bari. Laysa kazalika, haza amrun bitarimi ablagu min al-amr. Insanun yasifu laka sharran, shi ya ce kamar misali mutum ne babba wanda kake ganin darajarsa, sai ya zo ya nuna maka sharri a fili, ya ce maka kaga yadda wannan abin yake, kaga yadda yake, hatta ya sifu laka, har ya sifanta maka yadda sharrin yake, ala haqiqati, a bisa yadda yake. Wa yaqulu laka, ya ce da kai, hal anta ta'tihi, shin zaka sake aikatawa? Shin zaka sake aikatawa? Mutum ne ya zo ya nuna maka sharrin zina, ya nuna maka cutar AIDS, ya gaya maka ga yadda take kama mutum, ga yadda take, ga yadda yake, ga yadda take, sai ya ce maka shin ko zaka ƙara yin zina? Kaga sai da ya nuna maka masifar ai da take ciki da bala'in da yake ciki, sannan sai ya tambaye ka hal anta tatihi, ai ma'ana wa annaka la tatihi abadan, kar ka sake yin wannan abin har abada, shine ma'ana kawai. Wa adi'ullaha.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wadi'ullah wadi'ur rasul wahzaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Allah tabaraka ta'ala ya ce wadi'ullah, wato ku yi wa Allah biyayya a cikin wannan hani da ya muku. Wadi'ur rasula, sannan ku yi wa ma'aikin Allah biyayya a cikin isar da saƙo da ya muku. Wazaru al-ma'asi, ku guji saɓan Allah. Kaga ashe biyayya ga Allah tana cikin biyayya ga manzo Allah ne. Wa adi'ullah wa adi'ur rasula, adi'ullah wa adi'ur rasula shine zaka ji cewa yana cewa wai kaza da'atul hadi ka da'at rabbih wa tazkaruhu tazkaruhu wa huwa musrihu. Baya cewa faman baya al muhtara fa huwa mubayi'un li rabbi ilahi al arshi zalika ashmahu. Saboda haka adi'ullah, ku yi wa Allah biyayya, wa adi'ur rasula, kuma ku yi wa manzan Allah biyayya, wa hazarul ma'asi, ku guji saban Allah. Fa in tawallaitum, idan ko kuka juya baya, kuka juya wa Allah da manzansa baya an da'ati, kuka ki ku yi musu biyayya, to fa alamu, ku fasani annama ala rasulina albalagul mubin, wato babu wani abu akan manzanmu da muka aiko muku sai isar da sako, al-iblagul bayyinu, wato isarwa wanda yake bayyananne. Wa jaza'ukum, amma sakamakon ku alaina, yana wurin mu, sai kun zo ku haɗu da mu. Laysa alal ladzina
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات، إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Wato wannan aya ta sauka ne lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar da innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala fa hal antum muntahuna. To da sabai suka ce kadinta haina ya rabbana, sai wasu suka ce ya rasulullah, fa kaifa bi ikwanina allazina matu wa hum yashrabuna al khamra wa ya'kuluna al maisira. To ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu ya za a yi da 'yan uwanmu muminai bayin Allah waɗanda suka mutu suna shan giya, alhali su ba su san wannan wato doka na haramci ba, lokacin ba a haramta ta ba suka mutu, kuma sun mutu suna cin kuɗin caca, gashi kuma yanzu an hana. To yanzu ya Rasulallahi, yaya za a yi da su waɗanda suke 'yan uwanmu, abokanmu, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, gashi Allah tabaraka ta'ala ya haramta? To shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya, laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun, babu laifi, babu zunubi. Allah ba zai kama muminai waɗanda suka yi kyakkyawan aiki da zunubi ko laifi ba, fi ma da'imu, a cikin abin da suka ɗanɗana, akalu, wato suka ci, min alhamri, wato suka sha ko suka ci, min alhamri, na daga giya, wal maisiri, ko kuma suka ci kuɗin caca, qabla taharimi, amma sun yi wannan ne tun kafin Allah tabaraka ta'ala ya haramta. Ba sa nan lokacin da aka haramta giya, ba sa nan lokacin da aka haramta caca. Iza mattaqau, amma da sharadi, matuƙar waɗannan 'yan uwa naku da kuke faɗi ɗin nan fa sun ji tsoron Allah a lokacin da suke da rai. Haji ko sun ji tsoron Allah. Kana iya kuma cewa iza mattaqau, wato magana biyu ce. Akwai waɗanda an saukar da ayar suna nan da ransu, amma a lokacin ma da ayar take sauka suna can suna shan giya, suna can suna shan giya, sai suka ji shela ana sanarwa cewa Allah ya hana shan giya. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai suka fito a guje da giyoyinsu, lafiya lafiya ce Allah ya saukar da, suka tattarwatsa tulunan giyan auren.
Shine suke tambaya, to yanzu mu da muke muna cikin tsakiyar shan giyan wannan abin ya faru, shine sai Allah tabaraka ta'ala sai ce a babu laifi ga muminai waɗanda suka yi kyakkyawan aiki a cikin abin da suka ɗanɗana na giya ko kuma abin da suka ci na kuɗin caca, iza mattaqau, idan har matuƙar sun ji tsoron Allah a maƙamul Islam, wato fi a cikin abin da yake ya shuɗe, a cikin abin da yake ya shuɗe, shine mattaqau al-muharramat, sun yi taka tsantsan daga barin aikata abin da yake wato haramun ne, sun yi taka tsantsan, sun ji tsoron Allah a wurin aikata haramun. Wa amanu, kuma sun yi imani, wa amilu salihati, sun yi kyakkyawan aiki, sun mattaqau, sannan suka ƙara jin tsoron Allah a maƙamul iman a cikin halin rayuwarsu. Wa amanu, kuma suka yi imani, sabatu ala taqwa, suka tabbata akan tsoron Allah, wal imani, da imani, sun mattaqau, sannan suka ƙara tsoron Allah a maqamul ihsan a cikin mustaqbalin rayuwarsu. Wato ma da amri da mustaqbali, madi shine na farko, iza mattaqau wa amanu wa amilus salihati, madi kenan, abin da ya faru a baya na shaye-shayen giya, sun tuba, sun yi imani, sun ji tsoron Allah, wa amilus salihati, kuma sannan suka zo suka yi aiki mai kyau. To sun mattaqau wa amanu a halin da ake ciki kuma kenan, wancan wanda ya wuce sun ji tsoron Allah, sun yi imani, wannan kuma a halin da ake ciki sun mattaqau wa amanu, haji ko, sannan suka ji tsoron Allah, suka yi imani a maqamul iman kenan, sabatu ala taqwa wal iman, sun mattaqaw wa asanu, wannan maqamul ihsan ne a halin da za su riska gaba kenan. Wallahu, shi Allah, yuhibbul muhsinina, yana son masu ihsani. Kaga wannan an raba shi makamai uku ne. Al-ittiqa'u na farko, tsoron Allah ko kuma taka tsantsan na farko, al-ittiqa'u bi talaqqi amrullahi bil qabul wat tasdiq, shine na farko. Mutum ya ji tsoron Allah, ya taka tsantsan, ya karɓi umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ya gaskata, yi aiki da shi. Na biyu shine al-ittiqa'u bis sabati ala tasdiqi wa tarku tabdil wa taghyir. Kaji ko, taka tsantsan, tsoron Allah akan tabbata akan gasgata ayar Allah, akan gasgata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma barin juyawa ko canzawa. Taqwa na uku shine al-ittiqa'u bil ihsani wa taqarrub bi nawafil khairi. Kaga Islam, iman, ihsan. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.